Majalisar Dattawan Najeriya ta bai wa Sufeto Janar na 'Yan Sanda Tunji Disu umarni da ya gaggauta gudanar da bincike kan hare-haren kisan gillar da suka faru a baya-bayan nan a jihar Filato. Sanatocin sun bayyana damuwa matuƙa kan yadda rikice-rikicen suka yi sanadin asarar rayuka tare da dukiyoyin jama'a, tare da jaddada cewa dole ne a ɗauki matakin gaggawa domin daƙile irin wannan al'amari. Majalisar ta buƙaci rundunar 'yan sanda ta tabbatar da kamo wanda ke da hannu a hare-haren tare da gurfanar da su a gaban kotu domin su fuskanci hukunci bisa ga doka. Haka kuma sanatocin sun yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma, musamman a yankunan da ke fama da rikice-rikice. Rahotanni sun nuna cewa hare-haren da suka auku a wasu sassan jihar sun haifar da firgici tare da tashin hankali, lamarin da ya sa mazauna yankin ke cikin firgici. Majalisar ta kuma jaddada aniyarta na sa ido kan yadda binciken zai gudana, tare da tabbatar da cewa an yi adalci ga waɗanda abin ya shafa. Babbar Kotun Tarayya da ke Kaduna ta bayyana cewa za ta ɗauki lokaci kafin yanke hukunci kan neman belin da tsohon gwamnan jihar, Nasir El-Rufa'i ya gabatar. Alƙalin kotun ya sanar da cewa za a fitar da matsaya a ranar 14 ga watan Afrilu, bayan kammala sauraron bayanai daga ɓangarori biyu da suka gabatar a gaban kotu. Lauyoyin da ke kare El-Rufa'i sun nemi a bashi beli, yayin da masu ƙara suka nuna dalilan da suke ganin bai kamata a amince da hakan ba. Kotu ta ce dole ne ta yi nazari mai zurfi kan dukkan hujjojin kafin yanke hukunci na ƙarshe. Haka kuma an sanya ranar 23 ga watan Afrilu domin ci gaba da sauraron shari'ar da ke tsakaninsa da gwamnatin tarayya. A baya-bayan nan ne hukumar ICPC ta gurfanar da shi kan zarge-zarge da dama, ciki har da batun karkatar da dukiyar gwamnati da kuma halasta kuɗaɗen da ba su da tushe. Lamarin na ci gaba da jan hankalin jama'a da masu bibiyar harkokin siyasa a ƙasar.
Ana ci gaba da nuna damuwa a Jamus kan dokar halasta amfani da wiwi da aka amince da ita a shekarar 2024, yayin da wasu ministoci ke kira da a sake duba ta. Ministoci daga jam'iyyun CDU/CSU sun bayyana cewa dokar na iya ƙara yawaitar amfani da wiwi a tsakanin matasa tare da haɓaka kasuwar bayan fage da aikata laifuka. Ministar Lafiya Nina Warken ta soki dokar, tana mai cewa ba ta kare yara da matasa yadda ya kamata ba, tare da janyo rudani tsakanin masu amfani da ita don nishaɗi da masu amfani da ita a matsayin magani. Haka kuma ministan harkokin cikin gida Alexander Dobrindt ya ce dokar ta gaza hana zargin da aka ƙara haɓaka kasuwar bayan fage. Wannan muhawara na zuwa ne yayin da hukumomi ke ci gaba da nazarin tasirin dokar shekaru 2 bayan amincewa da ita. Shugaban ƙasar Finland Alexander Stubb ya bayyana cewa Turai na ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen ƙarfafa ƙungiyar tsaro ta NATO da kanta, duk da kalaman shugaban Amurka Donald Trump na yunƙurin janye ƙasar daga cikinta. A cikin wata sanarwa da ofishinsa ya fitar, Stubb ya ce yanzu ana hangen NATO mai ƙarfi inda Turai ke taka muhimmiyar rawa fiye da da. Sai dai Trump ya sake jaddada ra'ayinsa na yiwuwar janye Amurka daga ƙungiyar, yana mai zargin wasu ƙasashen ƙawance da rashin goyon bayan wasu hare-hare da Amurka da Isra'ila ke kai wa Iran. Duk da haka, wata doka da aka kafa a shekarar 2023 a zamanin tsohon shugaban Amurka Joe Biden na iya hana Trump sauƙin ficewa daga NATO. Lamarin na nuni da ƙara bayyana saɓani a cikin NATO a daidai lokacin da rikice-rikicen duniya ke ƙaruwa.
Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa farmakin da Amurka da Isra'ila ke kai wa Iran na iya dakatawa cikin makonni 2 zuwa 3. Ya kuma ce ƙasashen duniya su ɗauki alhakin buɗe mashigar Hormuz, yana mai nuna rashin jin daɗinsa da ƙawayen Amurka da bai ga sun bayar da cikakken goyon baya ba. A ɓangaren Iran, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce sun karɓi saƙonni daga Amurka, amma babu wata tattaunawa a hukumance, yana mai jaddada rashin amincewa tsakaninsu. Haka kuma sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya yi alƙawarin ci gaba da goyon bayan ƙungiyoyin da ke adawa da Isra'ila. Rikicin na ci gaba da tasiri ga tattalin arzikin duniya, inda hauhawar farashin mai ke barazana ga ƙarin tsadar rayuwa, musamman a ɓangaren abinci.